From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwar mu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma Umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma kaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris. Shi ne sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Eh dina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin alisini a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gare mu?
Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki yake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Wai tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori. Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta in dake ta in ce ta tafi ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari.
Ya mazan da kwana da su a nan wajen?
A maza, wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak gata nan.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidan da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida ni ta min yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na auren matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umman Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci? Baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita?
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu?
Kin yi sabin ɗin kowa, baki sabin ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan yi da kai.
Hamida, ki je ki ɗauka abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jariri, sai muka samu muka ƙwace yarinya.
Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi in ci abinci.
Shiryawa, ba da umarni, Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wukan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam, don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago A faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta.
Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Minna, Ilorin, Lakwaja da duk inda kuke, muna da babban albishir.
Wasai Investment kamfani ne suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja.
Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi.
Abuja, Nasarawa, Ilorin, Makurdi, Minna, ku taho ku garzayo cikin garin Abuja a Demola Adetokunbo. Kada ku manta, farashin mu duk irin na Kano ne.
Ku zo Wasai Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran ƙasashe makwabta. Wasai Investment, muna da manyan shaguna a Kano. Muna buɗewa ne awa 24 a kowace rana.
Sauƙi da inganci.
Wannan sai Wasai Investment Abuja Branch. Wasai Investment.
Mu ne atamfa, mu ne leshi.
Mu ne atamfa da leshi.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce ni yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Yaya zanayi, kuka zanayi, ko dai kewa zanayi? Kamar zuciyata ji nake za ta tarwatse. Na rasa ya zan yi ne, na firgice.
Rudani.
Na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba. Ah, ruɗani kun ganni na cikin ruɗani. Ah, ruɗani. Waiwa za ya so ni, in ji ni ma za na so shi. Ya tausaya min ya bani, ya duba hali na ya bar shi. Wayo ina ta kuka ya zana yi. Ah, ruɗani. Kukan zuciya yana da zafi, mai sa zuciya ta dinga zafi. Mene zanya in samu sanyi? Na san da cewa ina da laifi. Na sa kaina a ruɗani, na jefa kaina a ruɗani. Ta yaya zan kauce ruɗani? Shikenan ya zana yau, ya zan yi ne in fita ruɗani.
Sai Allah na ruɗani, ruɗani. Babu magani gona kai ke da magani, komai ya sanani na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kare ni, ina ta bayani sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga ya Allah ka fitar da ni. Komai zai faru sai ya faru, abin da ba zai faru ba baya faru.
In gaya miki sista, a kwanakin baya waɗansu mata guda biyu a cikin adaidaita sahu. Ha, sai ta roƙe ta cewa ta riƙe mata jaririnta, za ta shiga kanti ta karɓi sako. Shikenan ta karɓa, bayan ta shiga kanti ashe ƙofa biyu ce. Kawai sai ta fice ta ɗayan ƙofa sai ta gudu. Ta barta da yaro a cikin adaidaita sahu. Ta barta da masifa.
Ka ɗauki ciki wata ɗaiɗai wata 9, ka haifi ɗan, sannan ka yada ɗan ka yi ficewarka. Wannan wani irin rashin imani ne?
Ka ga mace kamar mutumiyar arziki tana ta zubar da hawaye tana kuka a nan. Likita ya tausaya mata, Allah sarki. Ashe za ta gudu ta bar likita cikin bala'i.
Doctor, mistake da an riga an yi shi. Da ma tun da farko an kira 'yan sanda, da an kira duk haka ba ta faru ba.
Wallahi Samira, ni ban ma san me zan yi ba. Gaba ɗaya kaina ya kulle, na shiga damuwa saboda yarinyar nan ce kama da mutum banza ba. Ta min kama da mutum kirki, alamunta sun nuna haka. Shi sa ma na taimake ta. Shi kawai zuwa za ta tsana a cikin damuwa.
Wallahi muguwa ba, ni a ganina ina ganin likita ya kamata a kira 'yan sanda tun kafin abin ya girmama. Kowa ya sani. Wataƙila za a iya kamo ta idan har ba ta yi nisa ba. Ko ba haka ba?
Haka ya kamata. Ni ko a duhu na ganta zan gane ta wallahi.
Yanzu dai maganar nan duk da ake yi dai bai kamata a ce za a kira 'yan sanda ba. Saboda gara a fara tsaya a yi magana da hukumar asibiti tukunna. Kuskure dai na riga na yi shi ai.
Dr. Fad, lafiya ko na gan duk cikin a cikin damuwa?
Wallahi wata muguwa ce ta zo da jariri yana suma, likita ya amshe shi domin ya taimaka mata. Kafin ya fito da jaririn ta gudu ta bar mana shi.
Ta gudu ta bar shi kuma ita ta haife shi?
Ƙwarai kuwa, da alamar yaron ɗan gaba da Fatiha ne. Daga ganinta. Shi yasa ta kawo ta asibiti, ta lallabo, ta zo ta ajiye mana, ta gudu ta bar shi, ta bar mu a cikin bala'i, a cikin masifa. Wa'annan matan dama sun saba yi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Yoda suna da imani har za ta je ta yi ciki har ta je ta yar da shi.
Gaskiya dai kam. Abin mamaki ya kama.
Allah ya kyauta.
Wallahi komai zai iya faruwa. Wannan matan komai za ta iya yi.
Amma diya macen sai ta haifu ɗa da cikinta kuma ta gudu ta bar shi.
Hashim, da Allah kamar da ita ɗaki da Allah, saboda na ga jikinta yana karkarwa, kan hawan jini ta tashi.
A'a da likita, kaka damu. Wallahi abin ne yake bani mamaki.
A'a, kai diya. Ai at least kin ɗan taka haka, ya haƙuri mu koma ɗakin. Ai yayi haka ma, mu koma.
Bari in je famasi in karɓo sauran alluran nan.
Likita, da kuɗinka kuma za ka karɓa? Oh, ni marka. Taimako ya zama masifa, ya zama bala'i.
Wallahi kam, taimako ai ya zama masifa, shi yasa fa muka ki karɓar ta tun da farko, amma dai Allah ya yi dole hakan sai ya faru.
Ba yacce za a yi.
Kuma gashi ba aikinsa ba ne, amma ya taimaka mata, amma gashi ta gudu ta bar shi da yaro.
Samira, yake ganin za mu da jariri nan yanzu?
Malam, lafiya? Me yake faruwa ne?
Yau dai Allah ya raba mata jaririn nan, kowa ya huta.
Allah ya raba ku da jariri. Malam, ban gane ba. Kadda Fatima ta je ta sake yadda jaririn nan.
A'a, ba yadda shi ta yi ba. Yaron ne ba shi da lafiya sai ta kai shi asibiti. Shi ne yaya Adana ne ce ta baro shi a can. Ai su ma hukuma ne. Idan ya so sai su san yadda su da shi ko su kai shi gidan kula da yara.
Amma dai gaskiya malam, wannan shawarar taku ba ta yi ba. Ta yaya za a yi a ɗauki yaro a je a kai shi wani guri? To kaga shi kenan duniya za ta ci gaba da faɗan ciwon Fatima ta haihu a gida, an je an yadda yaro. Amma inda kun bar shi, duk wani cece ku ce na jama'a ba za a taɓa yin shi ba.
A ganin ki kuma ke awa. Ya za a yi Allah ya raba mu da jidali ki ce wa aje a ɗauko yaron nan a dawo da shi? Billahi da ziyarar na ya bar gidan nan har abada an gaya miki.
To shi kenan naji. Yanzu malam, dan Allah wani asibitin ta kai shi?
Ban sani ba.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Har yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Alaikum. Kana buƙatan kayan mata da maza masu kyau da kuma inganci? To maslaha ta samu a Shopping Hub. Muna da atamfofi manya da ƙanana, laces da lafaya, muna da takalmi da jaka, muna da kayan yara ɗinkakku, sannan kuma muna da kayan kicin na mata kyawawa. Ga turare mai daɗi, akwai humra, akwai turaren wuta, akwai rif, and so sai dai kun zo za ku gani. Akwai kayan kwalliya, akwai sarƙoƙi, awarwaro, zobuna da kuma frames. Kayanmu sababbi ne, ga inganci ga kuma sauƙi. Ina ne Shopping Hub? Adireshinmu yana kan titin Zoo Road, opposite Unity Bank, number 4, Sky Shopping. Muna aika kayanmu a duk inda kake. Mun yin oda, ku tuntuɓe mu a 070 66 13 25 26.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert ba. Kar kai da ba.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
To Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi. Shi sanya sai ga mutum ya ta doro a wurina. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Umma, wallahi Allah har in koma ga Ubangiji ba zan ƙara rayuwa cikin farin ciki. Inda wannan doktor ɗin ya yarda da ni, kuma na zo na ci amanarsa na gudu.
Haba Fatima, Allah ma ya ga iya ƙoƙarin da kika yi, kin yi iya daidai ƙoƙarin da zaki yi. Ba ki da yadda zaki ne, ba ki tafi kin bar yaron nan saboda ki cutar da shi ba. Ba ki da yadda zaki ne, an fi ƙarfinki. Ki daina ɗora a kanki laifin da ba naki ba mana.
Ni tsoro na kada ya zo ya mutu, Umma. Saboda kumfan da ke fita a bakinsa irin kumfan nan ce da ake cewa da fara wacce ke fita a bakin mutum idan zai mutu. Wallahi idan yaron nan ya mutu, Allah ba zai taɓa barin mahaifiyarsa ta yi rayuwa cikin farin ciki ba, saboda ta cutar da wanda bai san komai ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na rasa me Ladi take sintiri a cikin gidan nan. Ko da yake ba laifi ba ne, ai munafuka ce dama can. Haka kawai ma ta yi na banza bare ta sami mai dalili yanzu. Kai. Fatima, bari in je in ga me ta zo da shi yanzu kuma. Kai, Allah ka yaye mana masifa wannan masifaffiyar mata. Ladi.
Na'am.
Ya dai lafiya?
Haba mai mana. Ko gaisuwa ma babu, to ina kwana.
Lafiya.
Wallahi yanzu malam yake gaya min, ashe an rabu da jaririn nan ko?
Ƙwarai kuwa, mun rabu da shi, yana can asibiti. Duk inda suka ga dama su mai da shi.
To barka yaya Adnan. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. An shiga jarabawa kamar ba za a wuce ba.
Gashi kuma ta zo ta wuce, sai dai a kiyaye gaba.
To amin, bari na koma. Dama na zo ne in yi jaje in kuma yi murna. Sai an jima.
To mun gode. Ke, zan kafa maki doka daga yau kada Fatima ta ƙara fita a waje. In dai ba yaron nan Mubarak wanda zai aure ta ba. Kin ji abin da na gaya maki?
Insha Allahu malam. Kuma dama ita Fatima ai bata cika son ma fita da ta je waje ba. Tunda ta gama karatunta ma a gida take a zaune.
Kin gaba cewa ne ki tsaya kina gaya min magana banza ba. Ina son ki saurare ni a bi doka da umarnin da na bayar. Ga kuɗin cefanenki, ki tafi kasuwa, duk abin da babu a gaya min, a bugo min a waya, zan zo miki da shi. Gashi. Ni na tafi kasuwa.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Abinda Allah ya ita dai jarabawa ba ta sallake kowa, ni ma gani cikin ta kusan mai afkawa. Abinda zai faru babu wanda zai iya canzawa ko ya hanawa, babu mai iya gyarawa, sai Allah, sai Allah, sai Allah, sai Allah na. Rudani, rudani.
Amma mai dai ina mamaki, wai har mace za ta haifi ɗa ta yadda shi. Anya kuwa ta yi naƙuda irin yadda muke yi?
Kai mutane da ke gani kala-kala ne, kuma kowa da irin imaninsa. Ani na ma ƙoƙarin ta ita wannan da ta so ta kawo shi asibiti. Wasu fa a titi suke watsar da yaran su tafiyansu.
Ka ji ikon Allah. Wasu na nema, wasu na yaddawa. Mu yanzu mun rasa, kuma har abada ba za mu ƙara haihuwa ba. Wasu Allah ya ba su, amma sun yadda. Ashe.
Kinga, kariya, dan Allah ki ban magana nan. Just in ki karasa, ki sha, saboda kin san yanzu idan mama ta zo ba ki ta ba gaskiya ba da ji daɗi ba.
Eh, na yadda zan sha.
Gashi.
Amma idan na gama za mu je mu ga jaririn ko?
Gaskiya ki haƙuri, babu inda za mu je. Dalili shine jikinki yanzu ma bai gama ƙwari ba. Da za ki dinga ɗauka kina fita muna zuwa wurare. Kariya, dan Allah ki haƙuri. Ki sha tea ɗin nan please. Kaddarar mu ce haka. Ki haƙuri. Dan Allah ki sha. Ba na son ganin ki a wannan yanayin, dan Allah ki sha. Ki haƙuri.
Babu magani na kai ke da magani, komai ya tsanani na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kada ni, ina ta bayani sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni.
Fatima, ya kike?
Lafiya ƙalau ya Mubarak. Kamar har yanzu baka wuce ba.
Haba Fatima. Ai kin sani duk fushin da nake, in dai zan ji wannan muryar taki, dole in huce. Ya kike? Ya kuma jaririn naki?
Ba ma tare da shi.
Ba kwa tare da shi? To yana ina?
Mun tashi sai suma yake yi, shine na je na kai shi asibiti. An karɓe shi za a duba shi sai baba ya kira ni. Shine baba ya kira ni ya ce na dawo maza maza saboda ya ga bana gida. Shine na baro asibitin ba tare da sun sani ba. Bayan na dawo shine Abba ya ce ba zan koma ba, wai na ba su da jaririn sai.
Kin ga Fatima, ba kuka ya kamata ki ba. Murna ya kamata ki.
Tunda kin ga cikin ruwan sanyi, cikin maslaha da taimakon Ubangiji Allah ya raba mu da shi.
Amma ya Mubarak, ba ka ganin kamar zai mutu? Ko kuma shi doktan da ya taimake ni ya karɓe shi ya ga kamar na gudu na bar jaririn saboda na same shi ba ta hanyar da ya dace ba, shi yasa na tafi na bar shi.
Fatima, duk wanda zai faɗa abin da zai faɗa ya faɗa, can shi ta shafa. Daga nan idan sun ga dama su ɗauke shi su kai shi gidan marayu, domin ba ƙara ganin ki za su yi ba. Ko me za a faɗa a faɗa.
Amma ganin nake hakan ba daidai ba ne.
Fatima, please da Allah ya isa. Maganar wannan jaririn ya ishe mu. Idan ke baki damu da damuwar da muka shiga ba da rudani, mu mun shiga rudanin da Allah ya kawo mana sauƙin abin. Kar ki ƙara mun maganar wannan jaririn. Ya isa. Ki masa addu'a. Idan mai rayuwa ne Allah ya raya shi. Idan kuma mutuwa zai yi, dama Allah da ya yi shi, shi ya samar da shi, in ya karɓe shi dama kayansa ne. Don haka kar ki ƙara mana maganar jinjiri. Daga yau na rufe maganar jinjirin nan. Kin ji ko?
To ya Mubarak, ba zan ƙara ba insha Allah.
To ko ke fa? Dama ai haka ya kamata. Yanzu dama kin san mun yi list ɗin sunayen duk kayan da za mu siyo na lefe. Suna nan a wajena. Ke ma kuma na baki kwafi ɗin. So da haka abin da ya kamata yanzu, ƙarshen watan nan akwai dashi da zan ɗauka a wajen na Lamu mai adashi. Idan mun karɓa, dama ni zubi biyu ma ne saboda na ci buri akan auren nan. Sai mu je mu siyo duk kayan da ya zama ba mu siya ba ko? Idan na zo duk abin da ba mu rubuta ba sai ki faɗa mu rubuta.
Shikenan ya Mubarak.
Shikenan. Bye. Fatima rigima, haba.
Ha, Malam, har ka fito ne?
Wallahi na fito zan tafi kasuwa.
To amma malam, haka zaka fita ka bar mu baka ba mu komai ba? Komai fa ya ƙare a cikin gidan nan. Babu shinkafa, babu garin masara, babu komai a gidan nan.
Ladi kenan. Ba zan bar ku haka ba. Yanzu ki bari idan na fita sai in ba yaro ya kawo miki shinkafa da kuɗin cefane. Ni dai ko abin da nake so da ke, ki mun fatan Allah ya ba da sa'a. To ko ke fa?
To shi kenan malam. Allah ya ba da sa'a.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya sa.
Amin.
Sai na dawo ko?
Sai ka dawo.
Yawa.
A da lafiya.
Welcome, Doctor.
Doctor, good morning.
Good morning.
You look worried. What's the problem?
Honestly, I'm very worried. A woman came in with a baby convulsing, and she said she even found the boy in the streets. So she decided to help the boy, and what I was supposed to do, I was supposed to give him a first aid. Before that, she ran away and left the boy.
You mean in this 21st century, somebody will come to the hospital and left a baby?
It's sad.
That's a deliberate act. It's a deliberate intention from her.
Yeah, I think so. But the boy, the baby is very sick, though, Doctor.
What do we do?
Yeah, as is expected of me, I gave him a first aid. But we can go and so you can see the boy, I think, before we discuss solutions.
It's all right. No problem. Let's go.
Okay.
Alhamdulillah, na samu kyautar naira 200,000.
200,000? Ta yaya ka samu?
Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data.
Cash Pay? Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1,200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Shop, Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan herbal kan matsaloli daban-daban Kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Sub.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
A kowace rana, farin cikin iyali na farawa da zaɓi mai kyau. AA Rano Rice, zaɓaɓɓiyar shinkafa mai inganci. Mai ƙanshi, mai ɗaukar ido, wadda aka tanada domin ta baka sakamako mai kyau a kowane girki. Da zarar ta dahu, sai ta fito da tururi mai armashi, irin shinkafar da ke ƙara armashi a kowace liyafa. Lokutan da suka fi daɗi shine lokutan da iyali ke haɗuwa a teburi ɗaya suna rabon farin ciki tare. A kowace loma za ka ji ɗanɗanon inganci. AA Rano Rice, zaɓin iyalan da suka san inganci, daɗi da farin cikin da ke haɗa kowa a teburi ɗaya.
Amma gurin nan yayi kyau, Your Excellency.
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, kin ga best to. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta Dukku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina. Kana neman gida mai inganci ko kuma fili a guri mai albarka?
To ka zo inda ya dace, Elite Cycle Homes Limited na gina gidaje na zamani masu inganci, ƙarfi da tsaro.
Muna da filaye da za mu iya gina muku gidaje na zamani kamar duplex mai biyu, mai uku har ma da mai huɗu. Filinmu na kan titin Airport Road kusa da Iban Estate minti 14 ne zuwa filin jirgin sama, sannan minti 15 ne zuwa Central Area.
Akwai kuma filaye masu girman 150, 250 da kuma 500 square meter.
Farashin fili mai girman 500 square meter yana fara daga naira miliyan 35 kacal.
Muna da tsarin biyan kuɗi mai sauƙi. Za ka iya biya a hankali ko kuma ka biya ga baki ɗaya.
Sannan gurin biyan za ka iya farawa daga 25% ko 30%, sannan kuma za ka iya biyan sauran kuɗin a cikin shekara 2 kacal.
Haka kuma muna da estate a Galadimawa kusa da babban titin airport. Kuma tafiyar minti 5 ce kacal zuwa Central Area.
A can muna da filaye masu girman 500 square meter a farashin naira miliyan 100 kacal.
Ko za ka zuba jari a filaye masu daraja? Elite Cycle Homes Limited, muna gina gidaje kuma muna gina makomanka.
A Elite Cycle, aminci da gaskiya shine ginshiƙinmu.
Kamar yadda kuka sani ne, ba na son rigima fili a yankina. Ba na son ta. Ba na son rigima ƙasa a yankina. Wallahi ko ku sasanta kanku ko kuma in cinye filin gaba ɗaya in ga abin da za a yi.
Yallaɓai, in ma ba dan an raina maka hankali ba, a sai da ƙasa a garinka baka san labarin ba?
A Bakin ciki ne saboda kar su ba mu la'ada.
Wannan ma rainin hankali. Na yadda.
Saboda kai a ba mu la'ada shi yasa ba a sa mu ciki ba.
Da kallo na.
Amma yanzu da ta kwaɓe, ai gashi kun zo.
Wallahi ba haka ba ne, ranka ya daɗe. Gani ne yawo amini na ne, kuma za mu iya yin ciniki a tsakaninmu ba tare da hukuma ta shigo ciki ba. Shi yasa, amma daga ƙarshe gashi kuma ya zo da cin amana.
Yanzu da ta kwaɓe, ai gashi kun zo.
Ranka ya daɗe, ba wani tada husuma, inda ina da kuɗi da tuni ka san na cika ma kuɗinka ko?
Tunda ba ka da shi ba yan dawo maka da kuɗin kan karɓi fili na ba, ko ba haka ba, ranka ya daɗe?
Haba Sale, na baka kuɗi na sama da shekara 5, yanzu kuma ka ce za ka dawo min da kuɗi na. Yanzu kuɗin nan in a hannuna suke ina juyawa, nawa za su dawo min da shi?
Salamu alaikum, ranka ya daɗe. Ina wuni?
Lafiya lau Ladi, lafiya lau.
To Allah ya jagora. Yawwa, yawwa, sai an jima.
An san
Yawwa.
Ɗanlami. Ni fa ban fiye son Ladi ta shiga gidana ba wallahi.
Ni ma
Ka san ta ƙungurin munafuka ce.
Sosai kuwa. Ni abin da isa wato yallaɓai ba na son ta ke shiga gurinka saboda fi sabilillahi wannan da kake ganin ta munafuka ce. Kana fa kallon ta fa.
Ai jakadiyar shaiɗan ce.
Eh, haka yake yallaɓai, to ko dai in shiga in fito da ita ne.
Rabu da ita, zan ga da me ta zai. Ku kuma ina jin ku. Yanzu me ake ciki, kun sasanta ne ko yaya?
Wallahi ranka ya daɗe, yarjejeniya ce muka yi da Sale daga nan har ƙarshen shekara 100, ya ce in na samu kuɗinsa na bashi.
Ƙarya kake mu, wallahi ba haka muka yi ba.
Wai ku ba ku da hankali ko? A gaban hukuma kuke cece ku ce saboda rashin ladabi.
Gaya masu dai Ɗan Lami.
A yi haƙuri ranka.
A yi haƙuri ranka ya daɗe, afuwa.
Ni wallahi na rasa ta yaya za mu ɓullo wannan yallaɓai da wannan matar. Mace ta zame mana ƙarfin ƙafa a gida, ta zame mana masifa.
Na fa gaya miki Hama. Yarinyar nan sammu mai ƙarfi take yi wa yallaɓai.
Amma duk tsarin jikin yallaɓai da kariyarsa Salami, ni da ke waye bai yi masa sammun nan ba har mun gaji. Amma fa da kin masa yake ganewa ya ce ki daina wahalar da kuɗinki. Amma ita wannan.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum
salam.
A'a, sannunku.
A'a, Ladi.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannunku. Yawwa. Ya gidan?
Alhamdulillah.
Dama wucewa zan yi nan gidan jinjin da ke bayan ku. Na ce bari in biyo mu gaisa, kwana biyu shiru shiru.
Wallahi kuwa. Ya yara?
Wallahi lafiya ƙalau. Sai dai kwana biyun nan fa mun ɗan shiga wani tashin hankali.
Me fa?
Akan jaririn nan da aka yi ta sintiri da shi a nan, wanda wai Fatima ta tsinta ko?
Wallahi ko an ta yi mana sintiri. Yallaɓai yake karɓar shi a nan gidan, amma na kin ce ko ba tsintarsa aka yi ba ne ba.
A'a, ni ba na ce ba, saboda kawai wayan gari muka yi muka gamma da jariri. Kun ga ai ba na ce ga ta inda aka same shi ba ko?
Ikon Allah.
To koma dai menene? Ai mun rabu da jaririn yanzu.
Kamar yaya kuka rabu da shi, Ladi? Ko ta je ta yadda shi? Yanda na ji yallaɓai yana faɗa, tana yunƙurin yadda shi a baya.
Kusan hakan ne dai, domin wai a cewar su asibiti suka kai shi bai da lafiya suka baro shi a can. A'a, amarya, amarya.
Ladi, ke ce a gidan?
Wallahi ni ce, wanka kika fito ne?
Wallahi daga wanka nake.
Wallahi ni ce amarya.
Wanka nake yi, amma sai na ji kamar kina cewa Fatima ta ɗauki jaririn nan ta je ta kai shi asibiti ta yadda shi ko?
Wallahi kuwa Laraba, ai ni ban taɓa ganin rashin imani irin na mutanen nan ba. Yaron da bai san komai ba a rinka ƙoƙarin ɗora alhakin abu a kan shi.
Ai kuwa wallahi ba za a bar maganan nan haka ba. Dole in yi ƙoƙarin sanar da 'yan labai halin da ake ciki.
A'a, barin tashi in je in same shi, ai zancen nan da kaina ya kamata in gaya mishi.
A'a, bari in shiga ɗaki in ɗauki waya ta in mishi flashin. Jira ni. Yo idan bata yi haka ba, a san tana da waya a shafawa.
Wai dama yanzu amaryarku har wayar shafawa take da ita? To wa ya siya mata?
Wa kika san zai siya mata? In ba mai gidan ba. Wayar da ake cewa ta fi 100,000. Amma sai dai ki gan shi suna shafawa suna kallo shi da ita, suna kyalkyala dariya.
Taɓe, ai wallahi laifin ku ne. Kuna mata tima tima a gida ku ƙyale yarinya tana cin karanta ba babbaka. Ai wallahi miƙewa za ku yi ku tayar mai da hankali. Yar wayan nan kuma sai ya dangwala muku.
Yanzu abin da za a yi, ku je ku zo min da takardar filin. Ku je ku zo min da ita in gani. Kuma kai za a sake rubutu.
A rubutun ka ɗan ɗaga masa ƙafa, in bai kawo ba to daga nan ka karɓa filinka. Amma dai ina zuwa, kun san ƙa'idar mummunan ko? Za ku ba da kuɗin takalmin ɗan lami.
Yawwa, ɗaya.
Shi da zai yi zariya wajen ganin abubuwa.
Yawwa. Yawwa.
Sannan akwai kuɗin sitamfi na mai unguwa.
Biyu.
Kun san haka? Akwai kuɗin ganin takarda. Ni da zan ajiye takarda yanzu a gona.
Wannan Allah ya taimake ka.
sai kun ba da kuɗin ajiyar ta.
Eh, wannan ka'ida ne.
Kira na ake ina. Da kai gida ne.
A fito lafiya. Ya fito lafiya. A fito lafiya Allah bai.
Fito lafiya.
Sai ka fito?
A fito lafiya.
Eh, a fito lafiya Allah bai.
Fito lafiya.
A a a.
Yanzu nake ganin kiran ki, na san ai ba kya kiran banza.
Wallahi, Ladi ce ta zo mana da wata mummunan magana. Cewa wai wannan yarinyar Fatima, ashe ta ɗauki wannan jaririn ta je ta yadda shi, 'yan labai.
Ladi, haka aka yi?
To kusan hakan dai za a ce. Tunda ta ɗauki yaro wai bai da lafiya ta kai shi asibiti. Kuma da ta kai shi ta baro shi a can ta dawo. Za ta koma, iyayenta suka ce kar ta yadda ta koma. Ta bar shi a can, ai su ma ma'aikatan asibitin hukuma ne. Za su kai shi gurin inda za a yi renonsa.
Ka ji ba? Ni dama na san tun da suke ta kai kawo da wannan jariri, na san za a yi haka.
Kai, kai, ni fa magana tsintaccen yaron nan ta ishan wallahi. Amma kuma ina ganin ai hakan shi yafi sauƙi. Ta je ta bar shi asibitin, ba kowa ya huta ba. Kowa ya huta, kin ga yanzu ta danƙa shi a hannunsu, shikenan, ciki lafiya baka lafiya, ni ma a ƙyale ni in huta.
Amma yallaɓai, wannan zancen ai abin dubawa ne. Dan mutum ne fa ba ya tsana ba. To yanzu yallaɓai, ni a gani na yaron nan ko mutuwa yayi ai ba za a baro gawan shi a can a taho ba.
To me a ciki? Na ga cewa uwar da ta haife shi ba ita ta yada shi ba? Su tsinta fa kawai suka yi. Da suka tsinta kuma ina ya Allah babu ya Allah, sun je sun sada shi da jami'an lafiya. Da Allah abin mun huta. Maganan nan dan Allah ta huce, wannan yaro a sama min lafiya akan wannan maganar tasa. Yanzu ina da wata rigima nan da nake kashewa ta masu gona. Bari ki gani.
To amma yanzu dan girman Allah ku duba min maganan nan. Haka za a zuba wa al'amarin nan ido ana kallo?
Kin ga Ladi, magana fa da 'yan labai yayi ya fa yi daidai. Fitina fa tana kwance, ba a son tada ta.
Yawwa, gwara na yi ƙoƙari na tattara kayan nan na haɗa su guri guda. Hashim in ya zo sai ya wuce da su ya yi gaba ko?
Mama.
Na'am. Ya aka yi?
Dan Allah, ina so mu je da ke in ga jaririn nan da aka bari.
Kairiya. Hashim ya bani labarin. Labarin jaririn kaɗai kika ji, ba ma ganinsa kika yi ba. Kuma ya gaya min halin da kika shiga. Ina ga kin kika je kika ido huɗu da shi.
Don Allah mama, ni da ke haƙuri mu je. Ai bai san mun je ba.
Na ce wa da Hashim.
Don Allah mama. Kin ga ai ba zai san mun je ba ko?
Ke ba idan kina son abu shi kenan. Yawwa. Sai ki tashi ki shirya mu je.
Na ji daɗi sosai.
Ba damuwa, kin ji? Lallaɓa a hankali. To in wannan mayafin ki sa.
Inna, na gaji. Wallahi na gaji da auren uba. A ce kullum mijinka ba shi da aikin yi sai saka cikin masifa da bala'i. Inda yanzu haka fa shirin kai ni police station ake yi.
Na shiga uku. Police station kuma Jinjin? A kan me?
Ina maƙociyar nan tamu Saude?
Na gane ta. Ta nan gefen gidanku ko?
To ita ƙanwar ta je ta shigo ta same ni. Wai ba ta nan. Amma ga saƙo na in ajiye mata, in ta dawo in ba ta. Na manta ashe uba na nan yana fake cikin ɗaki duk yana jin mu. Inda shi ne fa kafin ankare har ya ɗauki saƙon ya tafi. Wallahi ni inna ko buɗewa ban yi ba. Bare in san meye a cikin saƙon. Ashe waya ne aka kawo mata. Shi kenan fa kafin in ankare har uba ya ɗauki wayan ya tafi da shi. Shi ne fa inna na bazama ina ta neman shi. Har mijinta ta kawo mun. Wai wallahi idan ban nemo musu wayansu ba sai sun ɗaure ni.
Kai, Wallahi ni dai na shiga uku. Wannan sace-sace da uba yake yi ya fara isana. Mutum kullun sata sai ka ce beran masallaci?
Ai wallahi na gara beran masallaci akan uba. Dan ni kin gane ne nan yanzu nake shirin tafiya gida in gaya muku. Dan wallahi Allah ɗaya kenan ina idan bai maido musu da wayansu ba wallahi na gama auren shi. Babu dalilin da zai sa ni cikin masifa da
Ki yi haƙuri ki share hawayenki, ki kuma daina kuka. Wallahi wannan sata da uba yake yi ba na Allah da Annabi ba ne. Hannu aka samu shi. Hannu ne.
Na shiga uku. To yanzu ni ya zan yi, inna?
To ni ma kaina dai ina ga yau al'amarin nawa babu sa'a. Daga gidan mai anguwa fa na je. Zan shigo nan na biya gida. Na je na kai masa labarin Fatima ta yaron nan fa dai da ta tsinta ta koma yadda shi. Wallahi haka mai unguwa ya yi min banza ya gwatale na a gaban matan shi. Ya ce to ai haka ya kamata. Hakan yanzu ya kamata ya gaya min?
Na shiga uku. Wai inda yanzu sai da ta je ta yadda yaron nan?
Sai da ta je ta jefar da shi. Shi ya sa ma na ce bari in biyo in gaya miki inda ake ciki. Saboda ke yar wayan nan ma da za a kira a same ki. Siya ta hana ku riƙewa.
To ni yanzu ina ni ina siyan waya a gidan nan, inna? An isa aje abu mai daraja a gidan nan ne? Ko me aka aje fa uba sai ya ɗauka. Wallahi yanzu hankali na a tashe yake saboda idan ya sayar da wayan mutane na shiga uku, ba sai ina zan sa kaina ba.
Kin ga, kwantar da hankalinki, bari in tashi in je har majalisar da yake.
A'a inna, bari in raka ki.
A'a, zauna abinki. Kin fa san yanzu yana gani na da ke guduwa zai yi. Banni in je ni kaɗai in yi haƙin tsina manya magana da ke.
Gurin nan yayi kyau, Your
A'a, ba na gaya miki ba.
Ai ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, God bless you. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta Dukku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske bace ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Yawwa, wai don Allah ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
BTU Mate mana.
To yaran ka ta suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin BTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Ƙarfin data BTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. BTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
BTU Mate data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na BTU Mate a sauƙaƙe.
A shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka? A Hajiya Iriya. Jiki ya yi kyau. Jiki ya yi kyau.
Wallahi ko babu Marka. Dama ke ce kike kula da yaron?
Ni nike kula da shi. Likita ne ya roƙe ni ya ce in kula da shi zai biya ni. Amma na ce mishi ya fi ƙarfin haka. Idan na je gida ma me nake yi? Ba abin da nake yi. Amma damuwata ya za a yi da yaran?
Allah sarki. Kowace azzaluma ce ta haife ka ta gudu ta barka.
Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Komai zai faru sai ya faru, abin da ba zai faru ba baya faru.
Barka da warhaka, Daddy.
Lafiya kalau, Fahad. Ya aikin naka? Na shigo gari ne shi na ce bari in bincika in ji idan kana free, to ina da buƙatar ganin ka a gida.
Ok, baba, ina asibiti yanzu haka, amma zuwa anjima da daddare zan shigo insha Allah.
To shi kenan, sai na ganka. Na gode.
Mama, yanzu sai mace ta haifi ɗa ta gudu ta bar shi? Anya kuwa sauran mata suna irin naƙuda da muke yi?
Wallahi naƙuda ɗaya ne. Tsabar rashin imani ne da tausayi. Amma in ba rashin tausayi da imani ba, meye laifin yaron nan da za a gudu a jefar da shi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato dai sai da kika zo kallon jaririn nan, Kairiya.
Wallahi likita, labarin shi ne ya taɓa min zuciya. Kalli yaro da yake. Kowane mugun abu ya aikata musu da har za su jefar da shi su gudu su bar shi?
Son zuciya ne kawai, ba wani abu ba. Baba Marka, zan je gida da Allah. Ina fatan ba damuwa.
A ba wata damuwa wallahi. Sai ka dawo.
Insha Allah in na zo dawowa zan taho masa da madara da sauran abubuwan buƙata. Na san bai zama dole ya farka ba ma kafin na dawo.
To a dawo lafiya.
Yawa, sai anjima.
Sai ki ajiye shi mu tafi ko?
Salamu alaikum. Iya.
A'a, Sahura.
Na'am.
Lafiya na ganki da yamman nan?
Iya, ina fa lafiya, mu da muke cikin wannan masifa.
Wallahi kuwa, amma dai ta kusa ta wuce. Insha Allah, tun da ya ce goben Allah ya kai mu, za su ɗauki yaron su kai shi police station.
Wani police station? Yaron da an je an jefar da shi.
Kaman ya an jefar da shi? Da gaske kike yi? Sai da dai suka je suka jefar da shi din?
Ƙwarai da gaske, ina ya Mubarak ɗin yake? Ani na ga lokacin dawowarsa yayi.
Eh, amma dai aikin san yana ɗan zama a 'yar majalisar sun taso. Dan bai ƙaraso ba har yanzu. Ke a hankali, ke kuma kar ki ƙone.
Haka ne, amma ni iya na zo ne fa ina son mu yi magana da shi faka-faka.
To kina ji? Yanzu dai abin da za a yi, nemi guri ki zauna, barin tura Shamsiya ta je ta kirawo shi.
A'a, iya ba sai ta je ba, me amfanin waya, bari in kira shi kawai.
To kira shi.
Ai ni yanzu yan bal, ai gaskiya ni na mu fita na maganar Manchester ɗin nan. Kai, ni na ma daina kallon bal ɗin can, ku karata.
To mun ce ka dawo Arsenal, ka dawo Arsenal kaki. Yanzu ka ga abin da muka ci ai.
Ai lokaci. Aikin banza, talaka ya girma sarki. Ku club din na kuma da kullun su ne a ƙasa. Ran fa kawai ya wuce ya ji yara suna an ci jakai, ya kama kuka.
Madari kenan.
Kuma ni ma na faɗa an ci jakai.
Madari kenan.
Ka isa ka zagi Madari?
Kamar yaya?
Ka isa?
Champion namu.
Muna gayyatar ka a club ɗinmu mai lokaci yanzu.
Wannan haka yake.
Arsenal kenan.
Gaya mai.
Wallahi ka da ga me ka gane idan ko?
Arsenal kai.
Wallahi lokaci.
Kana neman wayan da ba su san ma kansu ba, ka ma yi magana Arsenal kana nufin
Kuna yan Boko Haram kun ci kofi da ƙyar, ne za ku nuna wa
Kai, dole ko an ƙi ko an so fa wannan shekarar ta Arsenal ce wallahi. Mu premier, mu champion wallahi.
Ƙarya kake yi, nawa ka sa?
Kai nawa ka sa?
Na sa 50,000.
Na sa 150.
To a turo.
Mu je BOS.
A'a, Kowa ya tura na.
Kai. Allah dan saurara ana
Ban da cacafa.
Na fi ƙarfin ka wallahi.
Dan Allah kai shiru, daga gida ake
Shikenan.
Hello? Sahura, ya aka yi ne?
In zo yanzu yanzu? To shikenan, ga nan zuwa. Ba matsala, ga ni nan.
Mubarak. Yaya dai?
Da zan je in dawo.
Lafiya kuwa?
Daga mun mashin.
Ba dole na ɗaga ba tunda ba na ubana ba ne.
Haka ake girki.
Ki tuka mana.
Salamu alaikum.
Allah. Alaikum salam.
Alaikum salam.
Umma na lafiya kuwa?
A lafiya kalau dama.
Ina fa lafiya? Na ji labari an ce an ƙara yadda jaririn nan, shine na zo na ji gaskiyar magana.
Haka ne, amma ba yadda shi aka yi ba. Mun mai da shi ne inda ya dace. Mun kai shi wajen waɗanda suke kula da jariran da aka tsinta. Da aka bayar da shi aka yi ba.
Kai Mubarak.
Ki dalla ya isa. Na gaya miki abin da baki sani ba, ni na san abin da yake faruwa, magana ta ya kamata ki yadda da ita. Kuma daga yau maganar tsintaccen jariri da aka tsinta an mai da shi inda ya dace. Dan Allah, dan Allah umma, ku taimake ni kada wanda ya ƙara yi min maganar jaririn nan. Dan Allah ba na so.
Usman, eh, ɗakin ne ba network. To ya kuke a karatu?
Alhamdulillah umma, daman cewa na yi bari na bugu mu gaisa. Zan shiga masallacin nan insha Allah, tunda katin nan mai ɗan ja baya.
To Allah ya shigo da kai lafiya, sai ka zo. In kun yi waya da Aliyu ka ce ina gaishe shi. Shi ma satin nan kwata-kwata bai shigo ba.
To shikenan umma, a gaishe da baba da anti Fatima.
Yau wato na gode. Fatima. Wai Fatima, me yasa ba za ki cire damuwa a ranki ba ne?
Na cire.
To.
Shikenan. Ki daina kukan, ki ci abinci. Fatima, ni da kaina tun da abin nan ya faru ba zan ce ga ranar da na ganki kin zauna kina cin abinci ba. Ki haƙuri ki ci abincin nan. Ki daina kukan haka mana. Ya isa. Ki haƙuri ki daina kuka.
Rudani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba. Rudani. Kun ganni na cikin rudani. Rudani. Waiwa za ya so ni, in ji ni ma za na so shi. Ya tausaya min ya bani, ya duba hali na ya bar shi. Wayyo ina ta kuka ya zana yi. Rudani. Kukan zuciya yana da zafi.
Ah, Fatima, ina za ki kuma kin manta da kashedin babanki ne?
Mubarak ne ya zo yana waje.
To shi kenan, ki gaishe shi in ki ce ina gaishe shi. Je ki sai kin dawo. Wala wala wala.
Maimuna, kamar muryar Fatima nake ji a nan wurin.
Yaron nan ne Mubarak ya zo shine ya kira ta.
Shikenan.
Hello? To ki yi haƙuri mana. Ki yi haƙuri sai gobe da safe in Allah ya kai mu sai in zo. Duk inda na san zan bi in duba shi. Babu inda ban je ba, ban same shi ba. Yanzu ki maza maza wayar da kika je kika ara ki mayar musu da kayan su. Maza maza tun kafin ya zo ya sake ɗaukewa ya samu a bala'i. To shi kenan. Ki ƙara haƙuri kin ji? Ba na so ki sake wani magana har sai na zo gidan nan na tarar da shi. Tunda shi sana'ar sa kenan sata a ajiye ya ɗauka. Ina ma laifin ya je waje ya ɗauka sai ya je ya rinka raruma raruma a cikin gida. Ai gara ka je kai sata inda ba a san ka ba. Allah ya kai mu gobe. Wannan wani irin masifa ne. Ni Ladi.
To ko dai ɗoyar Allah ne caji ta kai wayarta. Kaga ina ta kiranta taki ta ɗau wayata, ne ke faruwa ne? Kai zo dala. Shiga gidan nan da Allah kan yi sallama da Fatima.
To.
Sauri da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa ilaihi raji'un.
Ba yanzu kika gaya min cewa Mubarak ya kira yarinyar nan ba?
Wallahi malam, ni ma abin ya bani mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Fatima, ina kika tafi? Na shiga uku.
Mubarak. Lafiya lau.
Baba, mun lafiya?
Lafiya lau. Mubarak, ba yanzu aka ce mun kuna tare da Fatima ba, kuma yanzu yaro ya shigo cikin gida aka ce mun kana neman Fatima.
Ni? Ni ban aiko ba, ban kuma zo wajenta ba. Tun ɗazuma nake kiranta a waya ta ki ɗauka. Waye ce ma ina tare da ita? Wallahi ban haɗu da ita ba kuma ban san inda take ba. Na ta kiran wayar ta ma ta ki ta ɗauka, baba.
Ba kwa tare, Mubarak?
Ni ban san inda take ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk yadda aka yi, yunwa ne ke addaban yaron nan. Gashi likita kuma bai dawo ba har yanzu. Bari na je ko zan samo masa wani abu a ɗakin masu jarirai da ke can. Jama'a ku fito, ga muguwar da ta ajiye mana jariri ta gudu.
Hello? Hello?
Yauwa Daddy, baka samun kuɗin ba.
Hello?
Daddy, baka samun kuɗin ba.
Kai, wani irin naci kake da shi ne haka? Baka gani abin da nake ne?
Daddy, lafiya kuwa? Ba mu taɓa ganin ranka ya ɓaci haka ba.
Ki bari kawai, kaya ne fa na yi oda. To ina ganin suna nema su yi kuskure su kai mun ƙasar da ba Najeriya ba. To shine nake ta ƙoƙarin yadda zan yi na same su.
Daddy, dama akan wannan ne matsalar ka? To ai akwai hanyar da zaka same su cikin sauƙi a waya.
A to in dai haka ne bari in zo in ji.
Daddy, za ka iya magana da su ta hanyar Smile Boys da Alpha, Ratel da kuma Kirani.
Ba fa a Najeriya fa suke ba, a ƙasar waje fa suke ba.
Duk inda mutum yake a duniya za ka iya magana da shi ta wannan sabis ɗin.
A'a. To amma shi wannan a ina ake samu kenan?
Sirri shi ne manhajar Dataway.
Dataway?
Daddy, ba iya fa wannan ba, suna da data mai sauƙi mai inganci.
Daddy, ka jarraba manhajar Dataway, za ka ji daɗin ta.
Ku garzaya Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Dataway.
Idan kun sa kuɗi a manhajar Dataway babu charges ɗin ko sisi.
Smile Boys, Alpha, Ratel da kuma Kirani dukka za ku same su ne a manhajar Dataway, wadda su dama musamman an tanade su ne domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
A manhajar Dataway za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya subscription na cables ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes.
Sannan za ku samu katin kira akan farashi mai sauƙi.
Za ku iya duba sakamakon jarrabawa kamar WAEC ko NECO.
Ko da kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya maida shi ya koma kuɗi a wannan manhajar.
Muna da ma'aikatan da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku.
Dataway, sauri da inganci.
A shekarar da ta gabata mun samu ci gaba kala-kala, musamman a fannin ɗora mutane a kan tsari wanda yake kula da lafiyarsu a mataki na farko da mataki na biyu. Yanzu cikin ikon Allah mun waye gari muna da mutane da suke kan wannan tsari, that is enrollment ɗinmu ya tafi 1,200,000 har da ɗoriya. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Care a yau ɗin nan har yau ba mu zauna ba, ba mu tsuguna ba, muna ci gaba da zaƙulo mutane a duk inda suke, mabukata ne, masu larura ne, muna ɗora su akan wannan tsari.
Akwai lambobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala. So akwai team ɗin karta kwana. Insha Allahu za su je duk inda mutum yake ya shiga yanayi ko maybe ya samu stroke ko kuma wani larura dai da take buƙatar sai ya je asibiti kuma ba shi da halin zuwa asibiti. Mai girma gwamna ya sa ne mana kan cewar in an sami irin waɗannan mutanen, a je a same su da gaggawa, a saka su a cikin wannan tsarin, a kai su asibiti domin su ci ganiyar kula da lafiyar su kyauta a bisa wannan tsari na mai girma gwamna. Ita wannan ma'aikata, wannan shine mandate ɗinta, wannan shine huruminta, wannan shine aikinta, na ta saman ma mazauna jihar Kano kula da lafiyar su, lafiya mai inganci kyauta.
Ni Maniri zai manya hauka ya saka min ƴan uwa ta WhatsApp, ta wulakanci ta WhatsApp.
Ina ka taɓa ganin an yi saki ta WhatsApp?
Gashi nan, dusa ce a kunnen ka, gashi ina faɗa kuma. Gashi kuwa.
Ni fa ba
Kar ka nuna min hannu wallahi. Wa za ka nausa? Wallahi in nauke kai ma.
Haba, haba, haba bayan Allah, haba. Me haka? Ya kuna da ta kuma a cikin unguwa kuna irin wannan abu? A yi haƙuri, a huce haka, a huce haka. Duk abin da ke faruwa ina zaune a nan ina kallo, har zuwan ku ina gani.
Kira shi, kira shi, kirawo shi.
Ai tun jiya nake ta neman shi, tun jiya da dare application data ya ƙi buɗewa.
Amma ke wace irin data kike amfani da ita?
Tsallake data ne.
Har kawai kina zaune za a kama a tsallake da ke? Me kake amfani da irin waɗannan kamfanonuwa marasa inganci? Ga kamfanin Comfort Data wanda zaki amfani da data ki hankali kwance. Yau gashi na buɗe miki wasu wajena.
Ko? Ya ji
Kira shi. Kira shi video call.
Hello babe.
Gashi na ana ma magana.
Ina ta ƙoƙarin samun ki a waya ban same ki ba.
Kai, kai, ni ne, ba wata baby bace, ni ne. Ni Indo ta ma ka sake ta.
Subhanallahi baba, saki kuma? Magana muke a waya shine nake ce mata na saka miki ragamar gida tunda yanzu ni bana ƙasa, ki ci gaba da gudanar da abubuwa na gida, in za ki je asibiti da sauransu. Ina ga shine ta ji kamar na furta kalmar saki. Eh, amma ba saki ba.
Ɗan samari, ita wannan da ka haɗa musu, ita wace irin data ce?
Tabbas idan ana magana da kamfanin data mai inganci da ƙarko, Comfort Data ba su da na biyu.
Ku sauke application ɗin Comfort Data a cikin wayoyin hannunku domin ribatar sauƙi da kyakkyawan tsari.
A manhajar mu ta Comfort Data ba iya data muke cinikayya ba. Katin waya, biyan kuɗin TV kamar su GoTV, StarTimes, DSTV da sauransu.
Biyan kuɗin lantarki, harkokin ilimi da kuma gajerun saƙonni na bai ɗaya, sabis na murya da kuma manual funding.
Lambar katin waya da kuma airtime to cash cikin sauƙi. Ma'ana idan ka sa kati cikin kuskure, Comfort Data za ta maida maka shi kuɗi.
Comfort Data shine ƙarshen magana. Za ku iya sauke shi a wayoyin hannunku na Android a Play Store da kuma Apple Store akan wayoyin iPhones.
Comfort Data, kyakkyawan tsarin data mafi inganci da rahusa.
Rudani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba. Rudani. Kun ganni na cikin rudani. Rudani. Waiwa za ya so ni, in ji ni ma za na so shi, ya tausaya min ya bani